Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da gwamnatin tarayya ta bayar da damar yin makoki na kwanaki 3 domin alhinin babban rashin da aka yi a rundunar sojin Najeriya, jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta ce ya zama wajibi a gudanar da cikakken bincike game da mutuwar babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Ibrahim Attahiru. Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya umarci mutanen jihar sa da su mallaki bindigogi da sauran muggan makamai domin kare kawunan su daga barazanar tsaro da jihar ke fuskanta. Dambarwar shugabancin ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano ya fara ɗaukar sabon salo zuwa ga matakin zargi na ƙoƙarin binne gaskiya kan yadda tsafin shugabanni masu marabu suka tafiyar da ƙungiyar. Daga dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Biyo bayan rasuwar babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Ibrahim Attahiru da wasu manyan sojoji, abubuwa masu faɗi sun bayyana tare da jefa ayoyin tambaya a zukatan mahankalta, musamman ta fannin yadda lamari irin wannan ke faruwa. Wasu na ganin cewa da walakin wai gora a cikin miya, ko kuma dai ruwa bai taɓa yin tsami banza ba. A yayin da wasu kuma hankalinsu ya fi karkata ga halin da su kansu jami'an sojojin ke kasancewa da rayuwa bayan ritaya, ko kuma dai halin da iyalansu ke kasancewa bayan sun rasa rayuwarsu a filin daga. A gefe guda dai, tuni gwamnatin tarayya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 tare da bayar da umarnin a sassauta tutar ƙasar a dukkanin gine-ginen gwamnati domin nuna alhinin wannan babban rashi da ƙasar ta yi. Sai dai kuma wasu na ta yin suka musamman dangane da rashin ganin fuskar shugaban ƙasa da mataimakinsa a wajen jana'iza ta babban hafsan sojin da sauran manyan jaruman sojoji da suka sadaukar da rayuwarsu domin hidimtawa wannan ƙasa. Sai iya mai ɗakin shugaban ƙasar kurum da aka ga ta yi tattaki kafa da kafa domin nuna alhininta, inda wasu ke jin cewa shugabanci dai kurum ake yi a halin yanzu, ba wai jagoranci ba. Ita kanta jam'iyyar PDP mai hamayya ta yi batun cewa wannan mutuwar fa ba ordinary ba ce, ma'ana zarginta shiryayyen al'amari ne wanda kuma ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta bincika tare da ɗaukar matakin da zai iya zama misali, domin bai kamata a riƙa mayar da hannun agogo baya kan wannan yaƙi da ta'addanci ba. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta PDP na ƙasa Kola Ologbondiyan shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, yana mai cewa a baya an sha zargin jam'iyyar PDP da ayyuka irin waɗannan. A yanzu ba su ne ke mulkin ba, amma sai ya kasance jiya ta fi yau, wadda kowa cikin al'ummar ƙasa zai iya ba da shaida cewar kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Babban abin lura cikin wannan lamari shine yin waiwaye da Bahaushe ke cewa adon tafiya, ma'ana yin duba ga ire-iren manyan jami'an sojoji da suka rasa rayuwarsu a gabar aiki, ko kuma wasu masu ruwa da tsaki ga tsaron ƙasa da su ma suka rasu. Tarihin mutane irin su marigayi Azazi, wanda mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ne a zamaninsa, da irin su marigayi Chief Alex Badeh, wadda shi ma babban jagora ne a rundunar sojin ƙasar nan. Dukansu sun rasa rayuwarsu a gabar da suka fara tona asirin wata badakala kan yadda ake yi wa yaƙi da ta'addanci zagon ƙasa da kuma irin kuɗaɗen da ake sacewa waɗanda aka fitar da zammar sayan makamai, wanda hakan ya sa wasu ke alakanta mutuwar tasu da ayyukan masu ɗiban ruwa fiye da na kashe kishirwarsu, ma'ana waɗanda ke azarta kansu da jinin talakan da ake wa kisan kiyashi a kulle yaumin. Ko da dai a duk lokacin da wani al'amari mai kama da wannan ya afku, akan ji gwamnati ta ce za a yi bincike kuma za a ɗauki matakin da ya dace. Amma dai daga bisani shiru zaka ji ba tare da wani tartibin sakamako da zai gamsar da 'yan Najeriya ba. Shin a yanzu za ta sauya zani ne kan wannan yanayi, musamman don jin irin kalaman da shugaban ƙasa da kansa yi bayan shiga yanayin alhini? Kowane gauta dai ya nemi taɓan alli da wasu daga cikin kusoshin gwamnati, sai dai ba su ba da haɗin kai wajen tofa albarkacin bakin su kan wannan batu ba, batun da ya kiɗa tunanin mutane masu yawa a faɗin Najeriya. Shi kansa marigayi Attahiru, bayan rasuwarsa ya samu kyakkyawar shaida kan cewa da zuwansa ya yi alƙawura da suka shafi tsayawa kan gaskiya tare da ganin cewa dukkanin matsalolin da ake kokawa da su a aikin soja ƙarƙashin kulawarsa za su zamo tarihi. Sai ko batun bankaɗa da shi ma aka ce ya fara yi akan kuɗaɗen da wasu masu ido da kwalli suka sace maimakon sayo makaman da za a yaƙi 'yan ta'adda.
Ko da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya tabbatar da cewa marigayi Laftanar Janar Ibrahim Attahiru yana gab da kawo ƙarshen Boko Haram Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda hakan ke gwada cewa masu mugun aiki da suke azarta kansu da wannan matsala ta tsaro ba za su zuba masa idanu ya kawo ƙarshen wannan haramtacciyar kasuwa da suke ci ba. Shi kansa tsohon babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya ya ce shi marigayi Ibrahim Attahirin yana gab da sanya ƙasarsa alfahari, kuma ta Allah ta kasance. Cikin wani saƙon ta'aziyya da Buratai ɗin ya fitar, an rawaito shi yana cewa marigayi Attahirin yana tsaka da aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, wannan iftila'i da ya ɗaga hankalin dukkanin al'ummar ƙasa ya auku, wanda kuma ya kamata na baya su ɗora daga inda Ibrahim Attahiru ya tsaya domin cikar mafarkinsa na fatan gobe mu ta yi kyawu, 'yan Najeriya su yi barci cikin salama. A ra'ayin wasu daga cikin mahankalta dai, muddin ana son gyaran to dole ne sai an sauya salo, domin daga ɓangaren mahukunta kiɗan tuntuni ya canja, amma kuma har yanzu rawar bata sauya ba. Cikin tattaunawar gauta da Janar Gambo Mai Aduwa mai ritaya, tsohon jigo a rundunar sojin ƙasa, ya ce in dai da gaske ake, akwai gyare-gyare masu yawan gaske, ba kuma waɗanda za su gagari mahukunta ba.
Ina ga gaskiya sai mun zauna a ƙasan nan da Afirka ma gaba ɗaya. Na farko mun yi karatun ta natsu, mun fahimci cewa dogaro da wasu ƙasashe na yamma ko ma na China, wato na Asia da sauransu, ba shine ala ba. Yawanci ƙasashen da suke da ilimi na ƙere-ƙere irin su Brazil, irin su India, irin su South Africa da Malaysia, duk tare muka fara wannan abubuwa, especially irin abubuwa na kayan tsaro, jirgin sama, bindigogi, bambam da makamantansu. To ga su yanzu su sun mana fintinkau, sun tsere mana. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata shugabanninmu na siyasa, na soja da dukkan shugabanni a tsaya a natsu, al'ummarmu da gasken gaske su san cewa sun koyi wannan technology, sun yi mu yadda sauran ƙasashen nan suka yi, domin ba ilimi suka fi mu ba, ba fasaha suka fi mu ba. Abin da kawai suka fi mu shine abin da ake cewa dedication, wato ya zama da gaske suke a duka abin da suka sa a gaba.
A tarihi akwai manyan sojoji da yawa da aka yi zargin cewa an yi musu kisan gilla ne, ko kuma dai mutuwarsu ta zama wani abu wanda yake shiryayye, wadda ba wai mutuwa ce ta Allah da Annabi ba kamar yadda ake zargi. Kuma gwamnatoci sun ce za su yi bincike a duk lokacin da wani abu mai kama da irin wannan yake faruwa. Mecece gamsuwar ku game da matakin da gwamnati ke ɗauka a duk lokacin da aka salwantar da rayuwar wani soja wadda ya sadaukar da rayuwarsa domin kare ƙasa?
To wannan wani abu ne wanda yake ya shafi Najeriya gaba ɗaya har wa yau. Babban matsalar mu patriotism, kishi na ƙasa. Yawancin 'yan Najeriya abin da suka sa a gaba a wajen aiki shine me za a sa a cikin aljihu, menene zai zama na mutum wanda ke zai amfana gare shi. Za ka ga duk wani aiki da za a yi, idan ba zai amfani mutum ba, ba zai ɗauki shi da gaske ba. Na farko gashi ba continuity. Misali kamar President Buhari ɗin nan ya sauka, wanda zai hau karagar mulki, sai ka ga duk policies da wani abubuwa da Buhari ya tsara, shi wannan na gaba ɗin ba zai ci gaba da su ba, shi ma zai so kawo nashi. Kuma in ya kawo nashi ɗin, ba wai zai ba ne don ƙasa ba, a'a, zai yi ne kawai domin amfanin kansa da abokansa da 'yan uwa da makamantan wannan. Wannan shine babban matsalar mu. Bincike akan yi shi ne da ƙarshe masu binciken zaka ga sun yi aikin, an gano ina matsalar take, amma waɗanda za su yi aiki su yi maganin matsalar, in suka je ba shi ƙarshen tebur shi kenan, ba za a ƙara jin ɗuriyar wannan bincike ba. To wannan shine matsalar. Idan muka samu shugabanni wanda yake da gaske suke tsakanin da Allah fi sabilillahi, domin shugaba ɗaya ko mun shirin da yake da shi wanda yake na gaske ne na taimaka yan ƙasa, idan baya da wanda za su yi abin tabbas hakika fi sabilillahi, ba inda za a je.
Janar Gambo Mai Aduwa mai ritaya, guda cikin tsafin sojojin Najeriya.
Da yake maganar shugabanni yake yi, a hannu guda dai ana ganin ana yin tufka ta baya tana warwarewa, wanda kuma ake zargin da sakaci ko hannun wasu daga cikin shugabannin. Cikin wani labari mai kama da gazawa wajen kasa shawo kan matsalolin tsaro, an ji wa aman muryar gwamnan jihar Benue Samuel Ortom yana cewa lokaci yayi da jama'a za su fara mallakar bindigogi masu lasisi da sauran makamai irin su adduna da takuba da doka ta yarda domin kare kawunan su daga barazanar tsaro. Samuel Ortom dai an rawaito shi yana wannan magana ne a gidan gwamnati ranar Lahadi yayin kammala azumin kwanaki 7 da addu'o'i da suke yi a jiharsa domin wanzuwar zaman lafiya, inda ya ce ba zai ci gaba da ɓata wa kansa lokaci yana magana ko sanar da waɗanda suka mutu akan rikicin makiyaya ba. Kurin jama'a su mallaki makamai waɗanda doka ta yarda tare da samun lasisin bindigogi a yankunan ƙananan hukumominsu a matsayin hanyoyin kare kawunan su daga barazanar tsaro. Shin anya hakan zai iya zama maslaha ga makomar Najeriya da ake fatan ɗorewarta a matsayin dunkulalliyar ƙasa kuwa? Kowane gauta ya lalubo masanin harkokin tsaron nan Muhammad Hadi Zarewa MNI AIG maritaya.
Ina ga wannan ba shine mafita wajen wai kowa ya ɗauki bindiga ba. Kowa riƙe bindiga za a samu rashin hankali. Wani ma zai yi amfani da ita ne ya je kashe wani mutumin abokin gabansa, ko ne ya je kashe wani bai dace ba. Wannan ba mafita ba ce. Mafita su taru shirya doka su kawa majalisa me za a yi a samu, ba wai a ce kawai ko na gwamna ta shirya kiran ba za a tafiya ba ta ba ce ko kaɗai za ku yi. Gwamnonin nan suna da biko, suna da abubuwa, su zauna da shugaban ƙasa da majalisoshi da sauransu, me za a yi, mai mafita. A matsawa gwamnatin tarayya aikinta ne ta tashi ta yi kawai, ta ba mutane kariya, ta ba da kayan aiki, ta ɗauki ma'aikata. Ga ana da tsarin mulki, su ƙoƙari su wannan shi kuma su koma wajen ba mutane aiki, a samu aikin yi, a ba mutane aikin yi da sauransu.
Wannan ba zai iya zama ɗaya daga cikin mafitar ba idan aka yi la'akari da bindigogin nan akwai waɗanda suke mallakar su ma ba tare da lasisi ba ko kuma
wannan ba su da lasisi. Wannan wani abu ne da gwamnati kamata, amma dai ka zo ka ce kowa ya ɗauki bindiga ya kare kansa, wannan hadari ne gaskiya, ba zai yi ba. Ni ban goyi ba kwata kwata 100% wannan ba tsari bane kuma zai kamar ne na gama Amerika ma da suke ba lasu yanzu sun fara kuka za su sake tsarin doka ta yadda za a ba sun su ma ta fara zama su fitina. To ina ga mu da ma ba ilimin muke da shi mutane kuma gashi da abubuwa, mutane wasu ma suna neman bindiga su je su yi ita kanta mata dinga nan su sai abin da mu samu ba. Ni ban goyi ba gaskiya ba mafita ba ce.
Muhammad Hadi Zarewa MNI kenan AIG mai ritaya guda cikin masana harkokin tsaro a Najeriya. Ana maganin ƙaba ne dai kai na daɗa kumbura, domin a yayin da mutanen jihar Benue yake samun wannan bayani daga gwamnan su wanda shine lamba ɗaya a fannin tsaro, lamaran ƙasa ƙara rincaɓewa suke yi, domin da yammacin Litinin ɗin nan rahotanni ke bayyana cewa al'umma sun fara zuwa wuya sakamakon gajiya da halin da suke ciki na taɓarɓarewar tsaro. Dabbannan matasa ne dai aka ce sun mamaye kan titin Kaduna zuwa Abuja ba shiga ba fita daga yankin Tafa a jihar Niger, suna ta ƙona tayoyi domin nuna ɓacin ran su kan yawaitar sace-sacen mutane da ake yi a yankunan su ana garkuwa da su. Abin jira a gani shine yadda za ta kasance daga matakin da gwamnatin za ta ɗauka, musamman ganin an zo gabar da Bahaushe ke cewa duka yau duka gobe shine ke sa bakin ba'auzini tawaye. Amma kafin nan kuwa za mu dawo nan jihar Kano domin jin wainar da ake toyawa, inda za mu fara da kalaman Auwalu Yalo Mai Mai wanda ya leko kan matsayin shigowar AA Zaura cikin jam'iyyar APC a Kano da kuma alƙawuran da ya ɗauka ya cika.
Ya yi alkawarin zai bai marayu mota, ya basu. Ya yi alkawarin mota ga Kano Pillars, yanzu haka nan da kwana 2 motarsu ta gama radi, za a kawo musu motarsu. Sannan ya taimaki mutane, yanzu haka akwai garin tuwo da shinkafa da mai na mutum sama da 20,000 ana nan yanzu haka ana basu, wasu gida-gida, wasu bakin titi masu sana'a. Ana nan yanzu sai dai mutum kawai a ce masa ga ta goma shi daga AA Zaura ya karɓa.
Amma da can mai isa duk bai yi wannan tagomashin ba sai yanzu.
To dama kuma abin da muke addu'a shine mu a jihar Kano mu samu wanda zai taimaki mai girma gwamna. Yanzu Ubangiji Allah ya bamu da wannan nake kira ga mai girma gwamna, yadda ka kafa matasa a ƙananan hukumomi 48, ka kafa matasa a metropolitan na jihar Kano, muna kira mai girma gwamna a ce kai ka fara kafa matashi a jihar Kano, magajinka wanda zai gaje ka a gwamnatin jihar Kano. Matashi Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Awalu Yalo Mai Mai kenan ɗan siyasa a taronin jihar Kano. Da yake muna taronin kafin mu fice bari mu ɗauki kalaman Haruna insha Allahu, wadda shi kuma yake yaba wa ɗan majalisar na tarayya Honorable Hafiz Kawu Ibrahim a bisa yadda ya ce yana sauke amanar wakilci.
Abinda Honorable Hafiz Kawu ya yi daga Ramadan zuwa yau, wato ko da ni ne akan kujerar da na nema, To abin da Hafizu ya da shi zan yi. Saboda haka a madadin al'ummar karamar hukumar Tarauni da kuma tim ɗina na kamfen na neman wannan takara, a madadin su gaba ɗayan da Honorable Hafizu Tarauni godiya bisa ga abin da ya wa al'umma a cikin watan azumi, abin da ya kawo sallah. Wannan kuma ya nuna cewa shi ɗa ne na haƙiƙa, mutum ne mai aƙida, mutum ne mai tausayin al'umma, kuma ya shigo siyasa da manufa. Kuma wannan ya nuna cewa duk mai goyon bayana a ƙaramar hukumar Tarauni dama goyon bayan Hafizu ike. To ininka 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 Hafizu Kawu sai inda ta tsaya. Duk magaribar duniya in an sha ruwa akwai wani tsari, ni ban san ta inda Hafizu ya samu wannan ba, sai da ka ji wai ka kawai ta yi ƙara, kana duba ka ga ana maka addu'a, ana ma barka da shan ruwa. Kuma ga ayyuka da ya samo yake a ƙaramar hukuma, ga kuma wato ainihin kuduri da yake kaiwa a majalisa, amma kaga bai manta da talakawa na ƙasa ba, ya taimake su. Dole mu tsaya mu goyi bayansa ko mu ci gaba da neman mutane su goyi bayansa. Dama ba dan abin da i a ƙaramar hukumar nan a wannan wata ba, to da zaka ce babu ma jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni.
Alhaji Haruna Insha Allah kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni a Kano. Tunda labarin yana da alaƙa da hidimtawa al'umma, bari mu je ga su kuma yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin Farawa kenan da Gurin Gawa, da muka ji wani tagomashin taransifoma da suka samu ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Jin kukansu muka yi, mu kuma aikinmu mu karɓi koken al'umma me suke so. Na gaya musu na ce to gwamnati ba za a iya cewa za a iya komai ba, amma dai da yadda Allah aikin wannan hanya za mu zo za mu kai, in an samu za mu kaddamar. An yi aikin hanya, an kawo, an auna, an fara, kuma ba a gama ba gwamnati ta tafi. Allah ya kawo mai jakkai. Tsohon gwamna ya ce amma ɗauke wannan aikin a kai shi ma'aikata ayyuka, ice ba za ma a yi ba, duk aikin da muka yi ka aiwa al'umma. Aka tare a cikin gari, aka zo aka yi wata gada mai mita 2 tun kafin mu dawo, cewar wannan abin da aka yi an yi ne kawai don a daƙile aikin gwamnatin baya. Ya zo aka yi gada, gadan nan tana nan, idan ka je ma ribas za ka yi, saboda duk inda ta haɗu duk duniya gada an yi ta don a riƙa shigiya a guje. Amma ita wannan gadar ta Ƙofar Nasara sunanta gada mai ribas. Ganduje ya yi gada, za ka fita ka tafi a guje shi ka shige. Ya sake yin ta Ƙofar Ruwa, ya sake yin ta Madobi. To kun ga wannan aiki ne na al'umma, kuma in Allah yadda irin wannan koke in muka ji za mu kai a gwamna kuma za a yi.
Raba bakin kwamishinan na raya karkara sai muka ji shi ma shugaban karamar hukumar ta Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye, na nuna farin cikinsa dangane da irin yadda gwamnatin Ganduje ke jibantar lamuransu.
Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki a gare mu, ranar da shi mai girma kwamishina jagoranci wannan tawaga don kaddamar da wannan babban aiki na wannan inji na transformer a wannan gari na Mari Rigado. Sanin kowa ne ko a baya wannan ma'aikata ta mai girma kwamishina raya karkara ta yi irin wannan ayyuka a faɗin jihar Kano, inda aka saka irin wannan injina na transformomi masu yawan gaske a birni da ƙauyukan jihar Kano. Muna gode mai girma gwamnan jihar Kano, jagoran jami'ar APC na jihar Kano, wanda shine ya tsaya tsayin daka duk da yanayi na tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan, yake wannan aiki domin al'ummar mu masu ƙaramin ƙarfi na cikin lunguna da sakuna na wannan jiha sa amfana da hasken wutar lantarki mai inganci. Muna ƙara gode mai girma gwamna da mai ɗakin sa da mai girma kwamishinan raya karkara, wanda shi ke initiating wannan aiki saboda aminci da yarda da mai girma gwamna ya da shi, kuma in ya kai yake amincewa ya ba da kuɗi don a zo a yi. Wannan gari na Mari da Gado yana ɗaya daga cikin garin da suke ba da gudunmawa a jam'iyyar APC, wanda muke samun nasarar zaɓuka a baya. Kuma ina da yaƙinin idan zaɓe ya zo a gaba wannan gari za su tsaya tsayin daka duba da wannan alheri da mai girma gwamna ya musu, a ga cewar mun lashe zaɓe a wannan mazaɓa da izinin Allah.
Honorable Hassan Garban Ƙauye kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi ma dai tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Ƙaraye, Honorable Abdullahi Aliyu Dederi. Mun jiyo shi yayin ƙaddamar da aikin wata hanya a yankin na Ƙaraye, wace ɗan majalisarsa na tarayya Ƙaraye da Rogo, Honorable Haruna Isa Dederi, ya samo musu.
Mun zo da magana aikin hanya wacce tashi daga Kwana Kusalla Dam, Gwarzarot zuwa NYSC Orientation Camp zuwa Kurugu zuwa Dederi ta kare a Medi. Duk wanda ya san Rogo da Karaye, in an miƙe a majalisa to ya san waye Barista Haruna Isa Dederi, wakilin Rogo da Karaye. Muna ƙara godewa mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a bisa alayhi sai duk wannan aikace aikacen da ake samu su ake kawo su. Shi ma minista na kin gona da raya karkara Alai Sabo na Nono, domin wannan aiki kamar da na faɗa ba aikin constituency project ba ne kamar da aka sani. Muna gode shi.
Shi ma mai girma minista da irin jajircewarsa da irin gudunmawar da ya bamu. Bayan haka shi ma mai girma gwamna Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna gode masa akan irin aikace-aikace da yake na hanyoyi, wanda ita kanta wannan hanya da muke kaddamarwa a yau za ta haɗa waccan hanya da yake mana wacce taso daga Kankare ta biyo ta Kabo ta ƙare a Ƙaraye. Bugu da ƙari, shi ma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ƙaraye, irin yadda ya fara takunsa a wannan kwanaki nasa 100 da ya fara, yadda muka gani gaskiya abin yabawa ne, abin alfahari ne, muna gode masa.
Honorable Abdullahi Aliyu Daideri kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Ƙaraye a Kano. Duka dai a layin na hidimar wakilan majalisa, can ma daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, mun ji ci gaban hoɓɓasan da ɗan majalisar na tarayya Honorable Nasir Al-Ahmar ke yi a wannan karo samar da takardar ɗaukar aiki a wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya ga wasu mutanensa. Kamar yadda jakadansa Honorable Rabi'u Baba na Begu ke shaidawa mahalarta taro na raba waɗannan takardun shaidar ɗaukar aiki.
Wannan mutum biyu da suka rabauta da wannan ofa ne musu fatan alkhairi a madadinsa. Allah isa su zama jakadu na wannan karamar hukuma da ma jihar Kano. Muna fatan wani lokaci kamar yadda aka ce za a yi waya, sai dai mu ji su ma sun zama famanan sakatare na gwamnatin tarayya. Akwai shi Adamu Khalifa Abubakar wanda ya samu aiki a Institute for Peace and Conflict Resolution, wacce take ƙarƙashin ma'aikatar Foreign Affairs ta Najeriya, wanda shine ya rabauta da wannan ofa a wannan rana. Zai iya kuma ɗan mazaɓar Kawaji ne wanda zai fito. Zan miƙa wannan takarda ga shugabanni na, akwai Alhaji Ubala Adamu da shi shugaba Kata, domin su miƙa mai wannan takarda a madadin mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisa.
Da wannan ne kuma za mu je ga batun takaddamar da ake yi kan wanda zai gaji buzun Habibu Indabawa mai yangu-yangu a ƙungiyar APC Media Forum, inda Hajiya Zainab Gwale ta leƙo ɗauke da tambihi ga dukkanin mabiya.
Mu sani cewa Kano tana jin mu, duniya kuma tana kallon mu. Wanda muke maganganun akan su ko kariya ko kushewa, su ma suna jin mu. Amma mu fito wannan isoki wannan, wannan isoki wannan, a gani na ba daidai bane. Ya kamata a samu daidaito. Magana ce akan shugabanci. Yangu Yangu ya yi shugabanci, ya ce ya sauka a bisa raɗin kansa, ya kuma kawo mataimakinsa, ya ce shi ne zai taking over. Ni na yarda da wannan zaman mataimaki, amma ina kiran mai girma kwamishinan yaɗa labarai da ido ba Allah isa ranar zaɓe a fito a yi zaɓe don kowa ya huta.
Dama sharaɗi shine zai sa muku ranar da za a yi zaɓe?
Eh to, in dai kwamishinan yaɗa labarai ne shi zai sa wannan lokaci, amma maganar jagoranci kamar da na gaya maka, Yangu Yangu shine shugaban mu, shi muka amince muka raka tsawon lokaci. Kuma shugabancin Yangu Yangu bai hana haifar da shugabancin mai rais ba, shi ma yayi fancin. Hakan bai sa mun fito mun ci mutuncin juna, mun wulaƙanta juna ba. Da haka wannan tafiya ce ta yada kanin wani. Mu sani akwai aiki a gaban mu, mu ajiye duk wani nukura da wani bacin rai da fushi da fufuka, mu taho mai jam'iyyar APC madarata, mu kare gwamna, mu kare gwamnati da kuma jami'an gwamnati.
Kada fa a ce ko cikin ƙungiyar taku ba a yin demokuraɗiyya, tunda ana nema a danne wasu da ake gani suna neman 'yancinsu.
Babu magana danniya a harkar jam'iyyar APC Media Forum. Idan ka lura dukkan mu masu hankali ne, kuma mu muka amince. Yanzu ba gashi ne na kawo ƙafata ba, na zo na ce maka dan drum nake yi, amma hakan bai sa in ce maka ni bana ƙaunar Ibrahim Falke ba. Magana muke ta girma da girmama juna, a zo a haɗu a dunkule guri guda, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, mu taimaki gwamnati, mu taimaki kanmu, mu taimaki duk mai.
Raba bakin Hajiya Zainab Gwalan sai muka ji shi kuma Umar mai shinkafa, wato Umar mai rice, da ya ce shi ne shugaban APC Media Forum ɗin masu yinta da tsakar rana. Yana mai fayyace cewa sun gano cewa muddin ba tsoronta mutu bane, me yasa za a yi maho? Ma'ana dai akwai wata gaskiya da tsagin su yangu yangun ke shirin binnewa, shi yasa ba sa son demokuraɗiyya ta yi aiki wajen zaɓen shugaban da zai gaje shi.
Ni ɗin nan ina ɗaya daga wanda na jajirce muka nuna Yangu Yangu, muka ce shine shugaba a baya bayan tafiyar su Ɗan Ladi. Mu muka kai shi office office, muka ce mun amince shine shugaban mu ko da ya zo wakilce mu. To amma sai kasance kawai wani kudindine ake, ya zama na kamar ma shi kawai aka kafa wa ƙungiyar, ko shi aka yi wa tallan gwamnatin, shi kadai za su yi rawar su tsalle. To yanzu in ba rami, me ya ka hankali da rami? Me ya dalilin Yangu Yangu da zai zo ya ce ya kafe da fata, wai ya sauka ya janyo ɗan diram suna yawo yana nuna shi cewa shine? Kaga it means ba a rabu da Bukar ba. Don haka magana wani shugabanci APC Media Forum har yau har gobe, ni Umar Mai Rais, duk takaddun APC Media Forum suna gurina. Kuma dai ka san duk duniya ne a sanin siyasa ta Yangongo da aminin da ya fita Rabi Eme ya kasai. To shin wannan bawa ɗan diram ɗin da yadda Eme aka yi, Rabi Eme aka yi, idan kuma babu yadda, to me ya faru? Shi Yangongo ya fito ya gaya mana. Masu daraja waɗanda aka san su, mu haɗu mu zauna a rushe, a fitar da zaɓe, a fitar da mutum ɗaya, kowa ya zamu bi.
Da shi Umaru Mai Shinkafa, ɗan siyasa a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.